Ya jama'a musulmi, kullum Allah yana kiran mu wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu haɗa kai, mu kankame wa igiyar Allah guda ɗaya, kada mu rarraba. Igiyar Allah guda ɗayan nan ita ce Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine addinin gaba da mu kankame wa addinin nan, kar mu rarraba. To saboda haka, amma cewa ga addini an kasa shi har kashi huɗu, akwai masu Hanafiya, akwai masu Malikiya, akwai masu Shafi'iyya, akwai masu Hanbaliya, akwai Zahiriya, a mutanen Dawudu Zahiri kenan, akwai Shi'a. Wannan duka bai rarraba addinin ba, a'a, ya ƙarfafa, ya daɗa ƙarfafa shi ne, domin sahabbai da yawa sun tashi daga Madina sun tafi waɗansu ƙasashe sun karantar da mutane. To su kuma kansu su sahabban masu karantar da mutane din, akwai abubuwan da annabi ya faɗa a lokacin da ba sa nan, shi ma ilimi ne. To waɗannan sun haddace iliminsu a wajen wani sahabi da ya koma garinsu, waɗannan sun haddace hadisi a wajen sahabi wani wanda ya koma garinsu. Saboda haka ba a son a ƙaryata wani daga ciki. To sai abin ya zama waɗansu sun samu waɗansu hadisai, waɗansu ba su samu waɗansu hadisai ba. Amma abin da ya tabbata dai, dukkan hadisi sai in ya zama sahihi ga malami, to baya barin sa ya ɗauki wani ra'ayi. Idan malami ya bar hadisi sahihi, in an tambayi sai ya ba da hujjarsa. Na farko sai ce ni dai wannan hadisin ban same shi ba, ban san shi ba. Ya yi sai hujja wannan ko da ya ɗauka wanda ya saba wannan hadisin, ya san hadisin, ya san inda ya rawaito shi. Ko kuma na san hadisin amma kuma baya daga cikin hadisan da manya suka rawaito, domin in an yi jayayya, wannan hadisin manyan sahabbai ne suka rawaito, wannan hadisin kuma samari ne suka rawaito. In an haɗa su, to sai sun ƙi haɗuwa, an yi yadda za a haɗa su sun ƙi haɗuwa, sun kauce wa juna, to sai a ɗauki na manyan a ajiye na samari. Ko kuma a'a, wannan shahararrun masu karɓan hadisi ne daga cikin sahabbai suka rawaice shi, wannan ko wanda suka rawaice ba shahararru ne cikin sahabbai ba, to sai a rinjayar da wanda masu shahara ɗin suka rawaito akan wanda ba su shahara ba ɗin. Ta haka ake rinjayar da hadisi akan hadisi. Amma ba yadda za a yi malami ga hadisi sahihi ya bar shi ya yi wani abu, ba zai iya ba, sai da ya da wannan hujjoji, a ban san shi ba, ko na san shi amma ina da wani wanda ya fi shi inganta, ina da wani wanda aka rawaita wajen manyan sahabbai, ina da wani wanda aka rawaita wajen shahararrun masu hadisi daga cikin sahabbai. To wannan shine yasa ake malami ya ga hadisi bai aiki da shi bai da hujja. Indai ka ga hadisi sahihi dole kai aiki da shi, sai dai kana da wannan hujjoji. Saboda haka muke so muna kira mu gaya wa duniya, don Allah don Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu haɗa kai. Kar ka yadda ka ki ɗan uwanka musulmi don ra'ayin wani, wani baya son sa, wani mutum wanda kake so baya son sa ne kawai, kai kuma kace baka son sa. An sha faɗi cewa wai suna cewa shi Ɗahiru ɗin nan yana da karatu, amma dai kawai ɗariƙa ce ta ɓata shi. To wai ɗariƙa, bincika ɗariƙar man tana ɓata mutane ne? In tana ɓata mutane, ta ɓata Ɗahiru. In ko bata ɓata mutane ba, ai a bar shi da ɗariƙar sa bana, kowa yi abin da ya gane. Istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah suna ɓata mutum? Ba sa ɓata, sai dai su gyara. To saboda haka, don ra'ayin wani baya son wani, kar ka yadda ka bi ra'ayinsa ka ƙi abin da Allah yake so, abin da Annabi yake so. Muna so mu kira jama'a a haɗa kai a tafi lafiya. Kai ka yi abin da ka gane wanda ka karɓa wajen wani malamin da ka gane, ni ko in yi abin da na gane wanda na karɓa wurin malamin da na gane, amma banda kar a soki wani, kar a soki wani a ciki. Amma in aka ga akwai tawaye a cikin sha'ani, ma'anan tawaye, idan jahili ya jayayya da malami, to kar ka goyi bayan jahilin nan komi shahararsa, ka bar malami. Domin Annabi ya bar mu ne hannun malamai, ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, ba jahilai ne magada annabawa ba. Idan ka ga wannan ɓangare jahilci ne, wannan ɓangare ilimi ne, to ka nemi masu ilimin ka bi su, ka haɗa kai da su, tun da Allah ce ya ayyuhal ladina taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku mu'mine, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya. Komi son zuciyarka, Akwai mutanen da an san su da gaskiya, kai ma ka san su da gaskiya, son su ne dai baka yi don wani abu naka, amma baka son su, amma ka san masu gaskiya ne. To Allah ya umurce mu mu bi masu gaskiya, kar mu bi son zuciya, mu bi marasa gaskiya. Marasa gaskiya kuma, domin idan Allah ya zaɓi bawansa, ko ta wajen hadisi, ko ta wajen Qur'ani, ko ta wajen hadisi, ko ta wajen wani abu na walittaka, yakan kira Jibril ya ce, wani bawa na, wani dan wani, na zaɓe shi, na so shi, kai ma ka so shi, ka gaya dukkan mala'iku su so shi. To sai Jibril ya ce, na so shi yadda ka so shi Allah, ni ma na gaya dukkan mala'iku su so shi. To da an yi haka sai a saukarwa mutumin wato soyayya a duniya. Duk wanda yake da network a zuciyarsa na musulunci, shi ma sai a ganar da shi wannan nan abin so ne. Kaga Imam Malik da muke faɗan nan ba mu taɓa ganin sa ba, amma muka ce muna mazhabarsa. Kaga Abu Hanifa mu taɓa ganin sa ba, a saboda Allah ya ce Jibril ya so shi, mala'iku su so shi, shi yasa aka saukar masa da soyayya wajen musulmi. Haka Imam Shafi'i din, haka Ahmad ibn Hanbal, haka dukkan waliyan Allah, haka Allah ya zaɓe su. Wanda yake zuciyarsa akwai network, to sai shi ma ya ji labarin abin da yake faruwa a sama wajen mala'ikun da Allah ya ce su so shi, shi ma sai ya so shi. In ko zuciyarsa ba ta samu network to ba za ta iya jin labari ba. Kaga har annabi Allah ya zaɓe shi, waɗansu har yanzu ba su ji labari ba. Annabi da kansa da Allah ya zaɓe shi ya fifita shi kan dukkan halitta gaba ɗaya, har yanzu waɗansu zuciyarsu ba network, ba su ji wannan labarin ba, ba su yarda ba, sai suka zama kafirai. Saboda haka jama'a musulmi, mu haɗa kanmu, mu bi gaskiya, mu nisanci ƙarya. Kai an fi ka ilimi ka sani, an fi ka ilimi ka sani, in ka ƙi bin masu ilimin ka ja daga, to kai ɗan tawaye ne na addini, ka saba wa annabin da ya ce mu haɗa kai da masu gaskiya, mu haɗa kai da malamai, ya bar mu hannun malamai. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai ban kwana da duniya ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Ladi, Litinin zai tashi, ya kira babban taro na ƙarshe, ke jama'a, na ji abin da ya same ku, ko ina ana taruwa ana kuka, wai kuna jin tsoron kada annabinku ya rasu. To annaba mutane sun rasu, ku annabinku ba zai rasu ba kuke zamani? To ni na bar ku, na yi muku wasiya, yi tsoron Allah, kuma na haɗa ku da malamai mahaddata Ƙur'ani, su ne suka haddace abin da Allah ya aiko ni da shi, ku girmama su, ku taimake su, ku zama kuna tare da su. Kuma na haɗa ku da malaman ilimi wanda suke bayanin abin da Allah ya aiko ni da shi, na haɗa ku da su, ku girmama su, wanda ya so su ya so ni, wanda ya ƙi su ya ƙi ni, da malaman Ƙur'ani da malaman ilimin duka. To kaga waɗannan mutane su ne annabi ya bar mu hannunsu kamun ya sauran wasiyoyi. To duk wanda ya tawaye da wanda ya fi shi ilimin Alƙur'ani, wanda ya fi shi ilimin addini, ya yi masa tawaye, ya ja daga, to ya yi wa annabi tawaye ne akan wasiyarsa, ba ya yi wa annan malaman tawaye ba ne. Kuma albishirinku, Alƙur'ani ko Shehu Tijjani tun yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, kuma yana da shekara 21 aka nemi malamin da zai karantar da shi wani abu na takarda aka rasa. Duk abu da za a takarda a karanta ya riga ya haddace kamun ya 21. Kuma daga baya ya ta ibada, ya yi ta yawon neman karatu, ya ta yawon neman karatu, bai karɓi ɗari, bai samu ɗariƙar tasa ba sai da ya kai shekara 46 sannan aka ba shi wannan ɗariƙa tasa. Kaga shi Shehu Tijjani ya zo malamin Ƙur'ani kenan wanda annabi ya mana wasiya na farko, ya zo malamin ilimi kenan wanda annabi ya mana wasiya ta biyu. To in ka ki wannan, kaga ka ki wasiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba ka ki magana masu Tijjaniya ko masu Ƙur'ani ba ne. Saboda haka muna kira a zo a haɗa kai. Ka riga ka san wanda ya fi ka Ƙur'ani, wanda ya fi ka ilimin addini, to in ka ja daga don kai mabiya, to annabi kai wa tawaye, ba wannan mutumin ne ko ba waɗannan mutanen kai wa tawaye ba. Ya ji wa musulmi mu haɗa kai, mu bi masu gaskiya, domin in Allah ya riga ya zaɓi mutum ya ba shi irin wannan kirari wanda za a kira Jibril ya so shi, ya gaya mala'iku so shi, ya saukar masa da soyayya a duniya din. To in an yi mutum haka, wanda aka yi haka ya zama wanda Allah ya kafa kenan akan ya amfani bayin Allah ɗin.
Saboda haka in ka ƙi shi, to ba shi kai wa tawaye ba, wanda Allahn da ya kafa shi, annabin da ya turo shi, ya turo masa soyayya a duniya, shine kai wa tawaye. Saboda haka mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu fuskanci Allah, mu bauta Allah, shine kaɗai Ubangijinmu. Idan mazhaba ba ta yi maka ba, kana malikiya, to in ka bar shafi'iyya ba wai ka bar wani addini ba ne, a kana da makama. In baka yi hambaliya ba, kana malikiya, kana da makama. In baka yi Hanafiya ba, kana da malikiya, kana da makama. Kaman gida ne wanda yake da hanyoyin shiga iri-iri, ta duk inda ka shiga gidan ne ka shiga. Saboda haka mu haɗa kanmu, ba abin da zai raba mu. La ilaha illallah mu iri ɗaya, Muhammadu Rasulullah. Duk duniya gaba ɗaya ita ce kalmar shiga musulunci, ita ce kalmar musulmi. Kuma sallah biyar ta haɗa duk duniya gaba ɗaya, kowane musulmi kamar yadda kowa yake sallah biyar ɗin nan, kowane gari haka kowane gari suke yi ba bambanci. Haka kuma zakka yadda take rubuce kowane gari haka ake yin ta. Haka kuma watan azumi ba wani garin da suke yin azuminsu a cikin watan Sha'abana ko watan Shawwal ko wani wata daban, ko ina Ramadana muke yi azuminmu iri ɗaya. Haka kuma haji, duk duniya gari ɗaya muke zuwa haji, garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuri ɗaya muke haji. Saboda haka waɗannan sun haɗa mu, me zai raba mu? Ka kyauta zato tsakaninka da Allah, ka kyauta zato tsakaninka da ɗan uwanka. Yayyen sharri ba kamar musulmi ya rena musulmi. Idan baka rena mutum ba, ka ce masa addininsa ba kyau, yana sallah ka ce masa mushriki, yana sallah ka ce masa mushriki, to ka rena musulmi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana daga cikin fiyayyen sharri musulmi ya rena musulmi dan uwansa. Bi hasabi imri'in min ash-sharri an yaqira akahu al-muslim. To kada mu rena junanmu, mu mutunta junanmu. Ina yin wani abu baka gane ba, in ya dame ka ka tambayi wani wanda ya fi ka ilimi ya ganar da kai. In bai dame ka, ka rabu da ni, ka rabu da kayana, kai kuma kai naka. Wala takfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka san shi ba, bai dame ka ba, Allah ci kar ka sa kanka ciki. Idan kuma abu ne wanda baka sani ba amma ya dame ka, to maza fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Ka nemi waɗanda suka san abin su yi maka bayanin abun, don kar ka zauna da jahilcin sa tun da ya shafe ka. To saboda haka kullum abubuwan da za su fito maka sababbi guda biyu ne. Wannan dama baka san shi ba kuma bai dame ka ba, shikenan ƙyale, ba ruwa Allah ce ka ƙyale, kar ka shiga ciki. Wala taqfu ma laysa laka bihi. Wannan kuma ya dame ka, dama kana neman ka san shi amma baka san shi ba, to ka nemi wanda suka san shi sai su sanar da kai shi, domin kar ya je ya dame ka a lahira. Ka zo duniya an ce ka neme shi baka neme shi, an ce ka san shi baka san shi ba. To haka ya kamata mu rungumi junanmu. Ba wai dace in kun muna zo mu haɗa kai ku zo ku shiga ɗariƙar mu Tijaniya ba. Oh, bayan na ce in muna so mu haɗa kai a zuwa shiga sha'aninmu na sufaye ba. A kowa ya riƙe nasa, mu tafi tare. Abin yana da faɗi, mu tafi tare. Saboda haka nake kiran yan uwa musulmi, musamman masu sukan maulidi. Sukan maulidi ba shi da kyau. Maulidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce mu so shi, mu bi shi, wattabi'u la'allakum tahtaduna. Mu so shi fiye da yadda muke son rayukanmu da iyayenmu da matanmu da ƴaƴanmu. Haka Allah ya ce mu so annabi fiye da yadda muke son rayukanmu da matanmu da ƴaƴanmu da duk duniya gaba ɗaya. Kenan kuwa ashe duk abin da ya shafi annabi sai ka so shi fiye da yadda kake son wani abu wanda bai shafe shi ba. Saboda haka maulidin da muke yi ɗin nan, wato bayyana soyayyan annabi ne, bayyana godiyar Allah ne. Idan mutum baya son maulidi, to kaga ƴaƴansu ma suna ce sai su ga cewa baba baya son annabi, baba baya son annabi, kullum yana maulidi yana hana mu zuwa, baba baya son annabi. Kaga ɗanka ma ya maka shaidan baka son annabi kenan, kuma ba faɗa ka yi ba, aikatawa kai aka ɗauka. Saboda haka jama'a, mu haɗa kanmu, mu kyauta zato da junanmu, mu tafi tare, mu yi maganin waɗanda suke gaba da mu, wanda ba su yarda da addininmu ba. Allah ya taimake mu. Zan nanata ita dariƙar Tijjaniya ba ta da wani abu sabo, istighfari ne. Ko mai kankantan karatun mutum ya je iza ja'a Ya ji Allah yana gaya wa annabi ma wastaghfiru innahu kana tawwaba, balle mu annabi wanda ba zai iya yin sabo baya yi, ba zai iya ba, amma annabi Allah yana bin sa da cewa yi istighfari ya tuba, yi istighfari ya tuba, balle mu kullum Allah yana cewa wastaghfirullah, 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 wala takunu kallazina nasullaha fa kar ku zama cikin waɗanda suka mance Allah, ba sa ambaton Allah, Allah ya mantar da su rayukansu. Saboda haka mu haɗa kai mu tafi mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana bin Allah. Kuma mu ta addu'a Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.